Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Jordan. Na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku Sadiya Adam, Batul Adam, Hadizat Adam, suka sadaukar da shi ga mahaifinsu. Allah ya ji ƙanshi ya kuma gafarta mishi da sauran ‘'yan uwa musulmi. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda wani mugun ɓacin rai yake ji. Tabbas a wannan yanayin duk wanda ya kuskura ya tunkare shi da wani abu zai iya ba da umarni a sauke mishi kansa. Yadda yake ji ba sauƙi sai na Rabbi. A can sashinmu ban kuma farkawa ba sai bayan sallar Magrib. A hankali na sauke ƙafafuna daga gadon sannan na miƙe a kan ƙafafun. Sai ji na yi jiri ya kwashe ni zan zube. Azra ta tare ni. "Sannu, ki bar yin komai da ƙarfi." Gyaɗa mata kai na cikin nutsuwa na wuce banɗaki, tsarki na yi sannan na yi alwala na fito. Abin sallah na samu ta shimfiɗa min. A sannu na fara gabatar da sallar da ke kaina, inda yake bani wahala ruku'u saboda cinyoyina da suke ciwo. Ina gab da idarwa don har na yi tahiyya kawai sai ji na yi kamar Ashraf ya rungume ni. Ban san lokacin da na fasa ihu ba na shiga kame jikina. Wasa-wasa sai ga sanadin hakan yana shirin taɓa min ƙwaƙwalwata. Dan sai da Azra ta kira Ganiyu shi kuma ya je ya gaya wa Ashraf. Tun da na gan shi na rufe idanuna gam tare da riƙe jikina. Ina sauke ajiyar zuciya. Daga ƙarshe na kama barcin dole. Ficewa ya yi daga ɗakin kafin gari ya waye Ashraf ya yi kusan sahu 10 yana zuwa duba ni. Zuwan shi na ƙarshe ne ya zo ya samu ina sallah. Duk da tausayin da yake ji bai hana shi cewa Ganiyu idan na warke na dawo bakin aikina ba, don ina buƙatar na dawo ɗin. Lokacin da na ji saƙon Ashraf ban san sa'ilin da na miƙe ina zare idanuna ba. Kafin kuka ya ƙwace min jikina na rawa na ce, "Ɗan uwa Ganiyu, don girman Allah ka ce ba zan dawo ba." Haɗiye maganar na yi sakamakon shigowar da ya yi ya jingina bayan shi da jikin bango. Fita Ganiyu ya yi, Azra ma ta fita, matsowa ya fara yi, ni ma ina matsawa da baya. Sai da muka kai bangon ɗakin. Maƙurewa na yi tare da ƙanƙame jikina, jin numfashin shi tare da jefa min tambaya. "Ya jikinki? Da fatan babu matsala ko? Hmm. Sannan me kike gaya wa Ganiyu?" Yadda yake fitar da maganar a gajiye za ka ɗauka wani babban aiki ya yi. A hankali na ɗago kaina ina bin hannun shi da ido, wanda ya dafe bango da ita. Ganin babu wani rata tsakanina da shi ya sa zuciyata bugawa da mugun ƙarfi. Ɗago kaina na yi sai cikin idanun shi ya tsare ni da ido. Duhu ne ya mamaye min ganina kafin sekon 2 na zube a jikin shi ban kuma gane komai ba sai bayan awa 3 inda na farka. Ganin ba kowa a ɗakin ya sa ni miƙewa a sannu na shiga banɗaki. Ruwa na watsa sannan na fito. Na samu an kawo min abincin alfarma a cikin irin warmer ɗin da nake zuba mishi abinci. Sallah na fara gabatarwa sannan na koma bakin gado na fara cin abincin. "Dole ki koma bakin aikinki kuma ki cire tsoro da fargaba, ki ƙarasa abin da ya kawo ki. Sauran 'yan kwanaki suka rage miki." Lumshe idanuna na yi sakamakon kuskuren da zan aikata na ƙarshe a rayuwata. Ban sani ba ko zan kai labari ko ba zan kai ba. Da wannan na tsayar da shawarar ta ɗaya tak. A can fada kuwa an tattaro duk wani bayani an kai ofishinsa. Ko da ya shigo ofishin ya tarar da takardu. Zama ya yi ya shiga duba takardu ya samu abubuwa da yawa da suka faru. Musamman kisan Angela da kai wa Abu Zarrin hari da aka sa Irfan. Fita ya yi daga ofishinsa ya nufi cikin gidan Abu Zarrin. Yana shiga ya same shi a kwance a falo an sanya mishi wannan ɗan abin wuyar. Zama ya yi kusa da shi sannan ya kalli iyalansa da suke zagaye da shi. Miƙewa suka yi baki ɗayansu suka bar shi da Abu Zarrin. Riƙe hannun shi Sultan ya yi cikin kulawa ya ce, "Me ke faruwa? Na san ba za ka rasa sanin ta ina matsalar take ba. Ga shi na samu kana cikin wani yanayi ka ce ga shi na samu kana cikin wani yanayi, ka ce min wani abu."
Ya zauna cikin jin jiki, wallahi ba zan iya furta maka komai ba, don duk wanda yake cikin wannan masarautar ya san an zalunce ka har na tsawon shekaru. Ka yi haƙuri, za ka iya samo gaskiyar amma ba a bakina ba. Miƙewa ya yi tare da zuba hannun shi cikin aljihunsa ya fita, ranshi na ƙara ɓaci. Waye zai faɗa mishi me ke faruwa? Komawa ofishinsa ya yi, ya rufe takardun, ya saka su a cikin loka ya fita. Amir Okshi kam yana asibiti, don jaraba cewa ya yi a sallame shi. Duk da ɓarin damar shi ba ta aiki, hakan bai hana zuciyar shi sakat ba. Don a halin da yake ciki ji yake yanzun ya dace ya buga wasan yadda ya dace. Ya kuma kawar da hankalin kowa a kansa tunda yana da goyon bayan Raziya. A cikin 'yan tsakanin nan ba na ganin Sultan ko sau ɗaya tun ranar da na suma a jikin shi. Ban kuma ganin idanun shi ba. Kuma ni ma ban damu ba. Na fi mai da hankalina kan shirin da nake yi a kan shi na ƙarshe. Ƙarfe 10 na safen Juma'a duk sun nutsu a fadar, kowa na baza kunne ya ji wani hukunci Sultan zai yanke. Masa shi da Ganiyu ya sa duk manyan cikin fadar suka miƙe. Sai da ya zauna sannan su ma suka zauna banda Amir Okshi, wanda kai da wuya suka karkace. Miƙa wa magatakardar wani zungureren takarda Ganiyu ya yi, ya koma bayan Sultan ya zauna, wanda ya haɗe ƙafar shi wato ya yi crossing leg, fuskar nan a tsuke ba wasa a cikinta. Bayan sallamar da magatakarda ya yi sannan ya shiga koro bayani cikin tsantsar harshen Larabci mai cike da balaga. Ina muku fatan alkhairi a safiyar Juma'ar nan. Dalilin da ya sa na tara ku a nan, ina son ku ba ni goyon baya a bisa hukuncin da zan yanke. Abu na farko, ina miƙa saƙon ta'aziyyata ga zuri'ar Banu Nazir tare da biyan diyyar Angela. Sannan ni Muhammad Ashraf ina ba wa Alexandra haƙuri a bisa abin da ya faru. Sannan masu hannu a cikin kisan sun haɗa Amir Okshi wanda ya ba da umarni a kashe ta, sai Irfan da Dawud, Abbas da Abil. Ni Muhammad Ashraf na yanke musu hukunci gabaki ɗaya rayuwarsu za su yi shi ne a gidan kaso. Sannan fyaɗen da suka mata za a musu bulala 80-80. Sannan a yau ni Sultan na huɗu na soke Amir Okshi a matsayinsa na wazirin masarautar Jordan. Sannan na masa iyaka da shiga wani hurumi na cikin mulkin ƙasar nan. Sannan abu na gaba, na ba wa Uzaif bin Okshi Alhashimiyya riƙon ƙwarya. Kafin na ajiye alƙalamina, zan kuma sake zartar da wani hukunci na sauke Amir Abu Zarrin a matsayin shi na Galadima. Na maida Ammar ɗan shi. Na yi hukunci a bisa kafatanin ahalin Banu Hashim. Idan akwai wanda hukuncin bai mishi ba, zai iya ƙalubalanta na. Sannan idan akwai wanda ya san an yi wani laifi, ya rubuto a kawo ofishina. Haka ma idan wani haramtaccen ɗabi'a da ake yi a masarautar, kar ku ɓoye min, ku faɗa. Insha Allahu zan bi haƙƙinku. Kai waye za ka sauke Amir Okshi sannan ka ba wa Uzaif muƙamin mahaifinmu? Wallahi ba ku isa ba, in ji Marhun. Ko kallo bai ishi Sultan ba, hannunsa da suke haɗe da juna ya ɗan buga. Ganiyu da sauran guard ɗinsa suka rufe Marhum da wani jahilin duka. Suka rufe shi da shi tare da ɗaukar shi suka fitar da shi kamar matacce. Miƙewa ya yi tare da ɗan takawa kaɗan ya ce, duk shugaban da aka kama shi da laifin ko wani iri ne, to ya wajaba a gare shi ajiye muƙaman shi cikin lumana ko kuma a karɓa da ƙarfin cin tuwo. Daga Afro ya fita ya bar falon yayin da wasu ke murna wasu kuma baƙin ciki ne ya cika musu zuciya sakamakon hukuncin Sultan. Alhamdulillah, na ji sauƙi sosai don yanzu ina iya dogon tafiya. Sai dai ina fuskantar tozarci a cikin masarautar sakamakon nuna ni da ake. Haka ya sa ni jin tsanar Ashraf da kuma kaina, domin ba na ƙaunar ganin shi ko sau ɗaya ne. Zan gan shi to nakan rasa nutsuwata. Ƙarshe da ya fahimci haka sai ya daina zuwa inda nake. Cikin wannan yanayin na koma bakin aiki cikin gidan shi. Ranar da na je, Gani ya nuna min ɗakin da ke gefen nashi, ya ce a nan zan zauna. Duk da a tsorace nake da gidan, haka na amshi key ɗin ɗakin tare da godiya. Tun da na shiga na zauna a bakin gadon, a sannu na fashe da kuka. Sosai sai da na yi kuka mai isa ta sannan na miƙe zan fita. Ganin shi ne a bakin ƙofa. Ban san lokacin da na maida ƙofar ba da ƙarfi, zuciyata na bugawa. Ban fito ba sai da na tabbatar baya cikin gidan na fito. Na wuce kicin.
Da ke bana cikin nutsuwa ta haka na girka abincin gishiri da yaji kamar za su yi magana. Ina aiki ina juyawa, don gani nake zai kuma farmakata ta baya. Yana cikin ɗakin shi tare da kunna TV da ya haɗa da CCTV. Ganin yadda nake aiki ina juyawa tare da gyara jikina, dafe goshinsa ya yi ranshi ba daɗi. Yana ganin lokacin da na je zuba gishiri, jin motsin abu ya sa ni zabura. Ai kuwa gishirin ya ƙwace sosai cikin miyar, haka ma yaji. Da ke ban iya girki in ɗanɗana ba kuma na san al'adarsu ce idan na kai abincin za su sa ni ci, ya sa ban fahimci aika-aikar da na yi ba. Haka na juya na kai inda zai ci. Sannan na tsaya can sai ga shi ya fito sanye da farin shirt mai dogon hannu, wando brown. Abincin na zuba mishi bayan ya zauna. Na ajiye a gaban shi, towel ya ajiye a gaba sannan ya juyar da abincin da na saka mishi har da spoon ɗin. Kallon shi ne na ga shi ko inda nake bai kalla ba. Jikina ne ya ɗauki rawa, a sannu na ɗebo abincin na kai bakina. Rintsa idanuna na yi tare da buɗewa a kan abinci. Riƙe bakina na yi ina kallon shi. Hannun shi ya kai zai amshi spoon ɗin ya riƙo hannuna. A lokaci guda wani shock muka ji, wanda ya sa mu kallon juna lokaci guda. Fauce hannuna na yi zan wuce ɗakina ya ce, "Kin manta sauran aikin." Wato na busar mishi da gashin shi. Dawowa na yi na ɗauki towel ɗin na ɗauka, ban san lokacin da kuka ya zo min ba. Duk yadda na so mai da shi na kasa. Jin saukar ƙwallata a wuyan shi bai sa ya damu da ya san halin da nake ciki ba. Ina gamawa ya ce, "Hand dryer." A nan na ce, "Don Allah ka bar ni haka, ni ba na so." Tashi ya yi ya zo gabana yana ƙare min kallo ya cikin husky voice ya ce, "Sake faɗar abin da kika ce." Sunkuyar da kaina na yi, ƙwalla na zuba daga idanuna. Hannun shi ya kai zai shafo fuskana. Baya na yi, da sauri matsawa ya yi kamar yadda na yi bayan. Girgiza kai na yi cikin kuka, matsawa ya yi shi ma. Hannun shi ya kai zai taɓa ni. A razane na saki ajiyar zuciya, duhu ya mamaye min idanuna. Ban san ya aka yi ba. Dan da baya na zube, hannun shi ya kai bayana da mugun sauri ya tare ni. Kallon fuska na ya yi murmushi dai bai zato. Murmushin da bai zato ba ya ƙwace mishi. A hankali ya sunkuce ni yana kallon fuskana. Shi da zai kai ni ɗakina sai ga bawan Allah ya wuce da ni turakarsa. Wai me haka Sultan? Zuwa ya yi ya kwantar da ni, zare hijab ɗina ya yi, dama abin da yake son ganin gashin kaina yake son gani. Yana mamakin yadda baƙar fata kamana nake da gashi mai laushi da santsi ga uban tsayi. Shi ya tare da shafa lips ɗina, jin wani sabon fitinannen feelings yake taso masa. Dafe marin shi yana rintsa idanun shi, miƙewa yayi yana jan wani irin nishi. Da sauri ya fita zuwa ɗakina ya kwanta rubda ciki yana danne abin da yake taso masa. Ƙamshin Lailatul Sahara da nake amfani da shi idan na yi wankin kayana. Tashi ya yi ya ja jakana ya shiga ciro kayana. A hankali ya zaro har da su pant. Shinshina ƙamshin ya yi tare da sauke ajiyar zuciya kamar wanda aka mintsina ya fita zuwa ɗakin. Gadon ya haye ya kwanta a bayana tare da rungume ni ƙam kamar zai koma cikin jikina. Yana goga gashinsa a kafaɗana. Kuka ne ya ƙwace masa lokaci guda. Me yasa? Me yasa nake jin hakan? Ban taɓa karya dokar Allah ba. Yau ga shi na yi abin da ban taɓa ba. Ya Allah ka kiyaye min wannan masifar da nake ciki. Jikinsa ne ya ɗauki rawa sabida yanayin shi ba ƙaramin ɗaga mishi hankali ya ba. Saboda gabaki ɗaya ya koma sai a hankali. Miƙewa ya yi cikin tsananin tashin hankali yana dafa marar shi, a sunkuye ya fita. Ƙwalla na bin fuskar shi. Ya yi na farko baya fatan kuma aikata wani. Don haka ya fita da sauri. A falo ya samu Ganiyu. Cikin shaƙewar murya ya ce, "Dr. Fu'ad." Zubewa ya yi a gun a sume. Da sauri Ganiyu ya ciro wayarsa ya kira Dr. Fu'ad ya gaya mishi halin da Sultan yake ciki. Cikin mintuna 25 ya iso gidan. Ya samu Ashraf kwance ya riƙe marar shi baya ko numfashi. Buɗe akwatinsa ya ɗauko drip ya saka mishi sannan ya gyara Buɗe akwatinsa ya ɗauko drip ya saka mishi sannan ya gyara mishi kwanciya. Ya kalli Ganiyu ya ce, "Yaushe ya fara wannan ciwon?" Shiru Ganiyu ya yi don ba ya son tona sirrin ubangidan shi. Kawai ya fahimci tun ranar da ya same mu cikin mugun yanayi ya jefa ubangidan shi cikin mugun yanayi har zuwa yanzun da ya faɗi. Ci gaba da aikinsa Fu'ad ya yi, yana gamawa ya miƙa wa Ganiyu takarda ya ce, "A nema masa maganin nan, zai taimaka masa gun rage ƙarfin abin da yake ji." Tattara kayan shi ya ce, "Allah ya sawwaƙa, idan ruwan ya ƙare ga yadda za ka zare mishi." Bayan fitar shi Ganiyu sai da ya zauna har drip ɗin ya ƙare sannan ya zare daga jikin.
Sannan ya ci gaba da gadinsa har ya farka. Da ƙyar ya miƙe yana dafa goshinsa. Kau da kanshi ya yi cike da kunya. Cije lips ɗin shi ya yi yana shafa gashin kansa. Tsuke fuska ya yi sosai yana wani cin magani ya ce, "Fu'ad ya ce wani abu ne?" Sunkuyar da kai Ganiyu ya sannan ya ce, "A'a ya shugabana, ga takardar maganin da ya bani." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "To waccan yarinyar fa?" Cike da mamaki da ban dariya ya ce, "Wace yarinya kenan?" Tamkar wanda Ganiyu ya sheƙa mishi ashar, ya kuma tamke fuska cikin jin haushi kamar ya rufe Ganiyu da duka. Ya kau da kanshi bai kuma magana ba. Tuba nake ranka shi daɗe, Safina kake nufi? Fitowa ta ya sa shi yin shiru, ƙasa-ƙasa ya ce, "Ranka shi daɗe, ga ta nan ta fito." Miƙewa ya yi ya wuce cikin ɗakin shi, ni kuma na wuce kicin. Na shiga ƙoƙarin ɗaura abincin rana. Wani irin rayuwa muke a cikin gidan. Tsakani da Allah Ashraf ya hana ni sakat. Idan yana gida ba na iya sakewa, don ya dinga bi na da ido kenan, yadda ba zan fahimci ni yake kallo ba. Lokaci guda kuma magoya bayan Amir Okshi sun shiga zanga-zanga a kan soke shi da aka yi, duk da manyan cikin fadar sun haɗe kansu don su nuna mishi suna sama da shi, kuma sun fi shi a shekaru. Shi kuwa ya shiga dakatar da shi, don sun rantse ba zai kai labari ba. Da ke kainuwa ne Allah ya ci gaba da kare shi, duk yadda suka yi babu abin da yake raguwa sai ma ƙaruwar da yake samu na ƙarfin iko. Kuɗin da Amir Okshi ya kwasa su ya dinga cusa musu suna mishi bori. Datse shi kuwa ya musu datse asusun banki gabaki ɗaya. Ya kuma saka aka katse musu wutarsu tare da iskar gas ɗinsu. Yaransu da suke makarantu a ƙasashen waje ya saka aka dakatar da su. Duk wani lagonsu sai da Ashraf ya karya kafin ya samu nutsuwa. Su ma suka shiga hankalinsu, don yanzu sun fara shakkarsa har suna cewa ya fara mulkin kama karya. Dama yaya mutanen da suke ji da izza da jin ƙai, ina kuma ya haɗu da mulki. Lokaci guda salon mulkin matashin sarki ya taɓa zuciyar mugaye, suka ci gaba da mishi kallon angulu da kan zabo. Yanzu kusan sati 3 kenan da faruwar tsautsayin da wancan shashashan, sunan da zuciyata ta amince min na kira shi da ita kenan. Ina jera abinci ya fito da shi, sai dogon wando da baƙin singlet. Kau da kaina na yi da sauri na bar gun, ko kallon abincin ban yi ba. Ya zauna a kujerar falon yana kallo. Zuwa na yi na ɗauki plate ɗin na fara ƙoƙarin zuba mishi abincin. Ya ce, "Ina azumi." Kut na ce a raina, wato ga 'yar iska. Na gama wahala ya ce min yana azumi. Kallon agogon na yi na ga ƙarfe 9. Haushi na ji, na fara cin abincin, juyawa ya yi ya ga na zauna ina ci. Shafa sajen shi ya yi sannan ya ƙara ƙarar tibin yadda ya ƙure volume ɗin. Haka kawai na ji zuciyana yana fara tashi. Ci gaba da tura abincin na yi. Don kuma tun ina girkawa ƙarnin naman kazar take hawa min kai. Yunƙurin amai na yi na tashi da sauri na faɗa ɗakina. Na je na yi ta kwararawa sai da na yi ya ishe ni. Sannan na zauna na wuce gajiya kafin na gyara ɗakin tas. Daga ciki na zo na tattara na waje, ina cikin gyara gun da aman ya taɓa sai ga Dr. Fu'ad. Tahowa Ganiyu ya yi ya ce, "'Yar uwa ki zo ga likita zai duba ki. Ashe ba ki ji daɗi ba. Ni kuma za a duba? Kai ni lafiya ta lau. Ka ce ya je abinsa, ni ba ni da matsalar komi." Duk yadda suka so duba ni fir na ƙi, na ce lafiya ta lau. Don haka likitan ya yi tafiyar shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.